Sorry, assalamu alaikum. I don't know ko ana ji na, bari na ba ma wasu mic. Ga Sadiq, Sadiq Trouble, zan baka mic. Ya ilahi, na je zan cire ka kuma I wanted to allow you to speak. Sadiq, na baka mic, ana ji na?
Na'am oga, ana jin ka. Allah.
Okay, good. So, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda sanarwa ta zo, za mu tattauna akan wasu 'yan abubuwa wanda sun haɗa da ina jin abu na farko shine zan fara ba da update akan kasuwa. Dama na yi ta jiran wannan ranar na 18 ga wata wanda na gaya wa mutane ga abin da zai faru a ranar, for example kamar shi wannan event ɗin na Federal Reserve da suke yi shekara 4 kenan ba a taɓa yin abin da aka yi ba irin na yau, amma kuma yadda muka yi expecting abin zai faru sai bai faru ba. To, based on bincike da muka ɗan yi a ɗan ƙanƙanin lokaci, mun iya mu gano cewa wasu 'yan kaɗan daga cikin abubuwan da suka sa kasuwan ba ta yi yadda ake tunani ba. Even though right now ban san price ɗin da kasuwan take tafiya ba, tun ɗazu dai da na shiga na placing orders ban wannan ba. So that's one. And abu na biyu, we are going to talk about mining. A lot of mutane suna tambaya ta wannan mining nake ko wanne ne na fi mai da hankali. Kusan duk mining ɗin da ake yi ina yi, amma dai akwai specific wanda gaskiya na fi yadda da su, ko na ce na fi mai da hankali na akan su. To amma ba shi yake nufin fa wai su kaɗai ne legit ba, za su iya yiwuwa wanda nake yi ɗin ma ba legit ba ne ba. So shi yasa ko da yaushe the major problem da mutanen mu muke da shi, kuma wanda shi yake hana mu ci gaba, especially a harkan cryptocurrency a arewa mostly, shine mutanen mu mun zauna reluctant, sai dai wani ya je ya dubo maka ko ya karanto maka sannan ya zo ya gaya maka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muke komawa baya. Amma duk lokacin da ina ga wannan ya fita, bari na ba Muhammad mic. So duk lokacin da ka ga an yi publishing abu, yanzu misali kamar in Human da ake yi yanzu, Human Protocol, lokacin da aka zo ana yi, idan sai ka jira wani ya kawo maka ne, to already kai you are out of the game. Shi yasa zaka ga ko wannan Catizen ɗin da yake da mutane suke ganin kamar bai ba da kuɗi ba, no, ku ne bai ba kuɗi ba, ku dai jira kuka yi sai da wani ya zo ya ce muku ga yadda za ku yi shi, ga yadda za ku yi. Maimakon kana da ilimin ka daidai gwargwado, za ka iya karatu, za ka iya rubutu, ka je kai ma ana yi da kai. Waɗannan fa mutanen da kake kalla fa su ma mutane ne irin ka, babu wanda yake da kai biyu ko yake da ƙwaƙwalwa daban ko yake da ƙwaƙwalwa wai wacce ba irin taka ba. A'a, menene ya fi ka bincike, ya fi ka mayar da hankali, ya fi ka yadda cewa shi kila bai da wani option in ba wannan ba. Amma yau ɗin nan in kai ma ka sa kanka ka ce kai ma kana so ka shiga sahun wa'yancan mutanen da ake ganin su ne shegu ko su ne suka iya, wallahi yau ɗin nan in ka ga dama ka ba kanka daga nan zuwa next year, wallahi za ka ga duk abin da ake yi za a riƙa damawa da kai, ko ba a faɗi sunanka ba. To dai ko kai ne baka so a faɗi sunan naka, ko kuma a'a baka mai da hankali akan abin ba. Amma in dai ka mayar da hankali kamar yadda wasu a cikin ku suke mana addu'a, suke ganin kamar daban muke, wallahi duk ba mu da wani bambanci, duk ɗaya muke da ku. Abin da muka fi ku shine mun fi ku bincike, mun fi ku mai da hankali, mun fi ku zuwa mu duba me ya kaza, me ya kaza, me ya kaza. Amma duk abin da muke babu wani abu na extraordinary ƙwaƙwalwa da take, duk abu ne wanda kowa zai iya. To wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da yake mayar da mu baya, wanda ya kamata mutanen mu mu farka. In dai zaka iya karanta Hausa, shi yasa yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa na mai Twitter account na mayar da shi basically Hausa. So da in ka je Twitter za ka ga duk abubuwan da ake posting da Turanci ne, har mutanen namu Turanci suke. To mu me yasa ba za mu yi amfani da yaren mu ba? To amma ku da muke ganin za ku ba mu support in term of dubawa, in term of retweeting, in term of commenting, in term of likes, ba kwa yi. Still wa'yancan ɗin dai da ba sa Hausa ma wani lokacin su kuke wa. Yanzu haka muna da tunanin ya za mu creating wani blog wanda yake na Hausawa ne, wanda duk wannan fundamental analysis ɗin da za a je a karanto Mu kuma za mu iya zuwa mu fassara shi, mu sa shi da Hausa, mutanen mu su je suna karanta. Duk wannan wani abu ne na ci gaba. Saboda me? Saboda mu samu, mu ne ba mu ɗau yaran mu da muhimmanci ba. Yanzu in ma ba ku sani ba, in gaya muku, akwai wani kamfani ana ce mishi Plan B. Sun ba mu contract na cewa mu je mu translating bayanan Bitcoin zuwa Hausa. So kage inda Hausa ba ta da muhimmanci, ba za a neme mu a ce mu wannan abun ba. Ko da Hausa kake zuwa ka wa mutane bayanan abubuwa, za ka samu wanda suke da sha'awar su fahimta a Hausa. Sannan kana zaune, wasu kamfanonuwa za su kira ka su ce suna so ka riƙa fassara musu abin da suke yi zuwa harshen ka na Hausa. So ya kamata mutanen mu mu mai da hankali a irin waɗannan abubuwan na cewa ko da baka da Turanci a bakinka, misali ba ka iya rubutun Turanci ko ba ka iya karanta Turanci ba, oh, sorry, ba ka iya rubutun Turanci ba, inda za ka iya karantawa, to za ka iya zuwa ne, za ka iya zuwa kai providing input ɗinka. Wannan abin da kuke gani na crypto har yanzu baby ce. In aka ce baby, shine comparing to internet. Lokacin da internet ta fara, so za ka ga su Mark Zuckerberg sun shiga sun yi building su Facebook, su waye su waye. A lokacin su suka damu dama. Yanzu in Allah ya taimake mu, kila a cikin mu nan akwai wanda zai gina abin da nan gaba har rayuwarsa, kai har ƴan uwansa, har ƴaƴansa, kai har jikansa kila na 100 ba za su yi talauci ba ta dalilin wannan abin. So don haka in muna so mu cimma wannan abin, dole mu dage, dole mu mai da hankali. Kakka jira sai na zo na baka coins, kakka jira sai na zo na ce maka su yi kaza, kakka jira wai sai na kawo maka mining na ce kai. A'a, kai da kanka ka riƙa zuwa kana karantawa menene ake amfani da su. Guri biyu ne zuwa uku fa za ka riƙe. Ka riƙe Twitter, ku riƙe Twitter da kyau. Ba yadda za a yi kana harkan crypto wai a ce baka da Twitter, Telegram, Twitter, Telegram, sannan sai ita kanta internet ɗin, irin website da za ka riƙa zuwa kana bincike. To amma matsalar mu, mun zauna sai wai wane ya kawo, ko wane ya kawo, ko wane shi na yadda da shi, sai a'a, shi ma ba wani abu ya fika ba. Abin da ya fika shine shi yana iya hana idansa bacci ya je ya binciko ya kawo. So daga lokacin da muka canja wannan, muka yi breaking wannan barriers din, so zaka ga ko ana coins bai ba da kuɗi ba, kai zai riƙa baka, saboda ka shige shi tun farkonsa. Yanzu Inhuman, wanda suka yi Human Protocol na jiya, wanda suka yi shi da farko, zaka ga wajen 2,500 ake basu. Haka in kai referring wani, 2,500. Kuma ka samu ɗan ƙaramin community ka, kai ma kai building, ko na 'yan gidanku ne. Duk abin da ka ga yana da muhimmanci, riƙa turawa a ciki. Ko daga namu ne ka gani, yi forwarding can gurin, yi crediting ɗin mu, ka ce daga guri kaza ka samu shi, shikenan. Kai ma daga nan wasu za su fara yadda da kai. Duk da haka ake farawa. Wannan ina gaya muku sirrin abin da wasu daga yawa daga cikin nan ba su sani ba. So kuma duk abin da kuke gani, wallahi babu wani wanda yake zama wai ya ce wai ya ji. Mostly copy and paste ne mutane suke yi, especially ma masu yi da Turancin. Copy and paste ne. Na ga wane ya yi posting abu, bari na ɗauko shi, sai na zo na ga wannan, bari na zo na yi paraphrasing ɗin shi, ni ma ne publishing. Mostly abin da ake yi kenan. Amma idan ka zo ka yi naka, ka je kai ma ka gano inda ake ganowan, alaji, sai ka zo kai ma kana saka wa mutane, sai ana kallon ka kai ma wani wannan ne. Kuma wannan Twitter dai da kuke rainawa, nan ne za ka je ka same ta. Wanda ya kamata a ce mun yi follow for follow. Maybe zan yi hosting space a Twitter, duk wanda ya joining space ɗin nan za mu riƙa bin juna, duk wanda ya following, I following in shi back. A haka har kowannen mu ya dan samu followers. Mu ba ma koya update, ba ma cewa mutum ba zai wannan ba. Wannan kenan. Sannan baya da wannan, akwai maganan shine wanda na ce zan faɗi mining da nake yi. Ina ga bari na duba post ɗin, na ɗan manta me na rubuta a ciki, amma bari na duba shi, sorry, a minute. Yawwa, na yi magana interest rate da za mu yi, na yi maganan mining, sannan kuma za mu yi maganan maybe next class namu, batch ɗin da za a yi. So abu na farko shine maganan coins da za a siya. Coins ɗin da za a siya already na tura su a group, wanda ina jin coins ɗaya ne ban ƙara a ciki ba. Yanzu zan yi editing ɗin shi, wanda shine Dogs, even though I didn't trust that dog sosai. So amma I will put Dogs. Gashi nan na yi editing, na yi adding Dogs yanzu.
So DOT shi ma yana ɗaya daga cikin coins ɗin da za a siya, amma zan koma yanzu in rika ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya ina bayani. Na farkon coins ɗin da na saka akwai BGB. BGB native token ne na Bitget, Bitget Exchanger. Bitget kuma ina aiki da su, da suna biyan mu da token ɗinsu ma na BGB, yanzu suka koma suna biyan mu da dala. Na san coins ɗin na last year bai fi 0.3 ba, amma yanzu $1 ne. Kuma wannan coins ɗin yana da kamar me ake ce mishi, baya irin mugun saukan nan yadda coins suke yi. Da wahala ka ga ya sauka sama da 0.2 daga kan farashinsa da yake. So sannan kuma in zai tashi, zaka ga yana tashi mai kyau. So kuma duk coins ɗin da aka ce coins ne na exchanger, zaka ga gaskiya yana ba da kuɗi sosai. So duk wanda ya san BNB tun da can around 2019 ne ina jin ko 2020, BNB dala 4 ne, amma sai da ya kai dala 600 ina jin ko 700 ne, na manta, a swap last bull run da aka yi. So muna expecting shi ma BGB zai iya zama a irin wa'annan. Sannan sai coins na biyu, NEAR. Akwai NEAR Protocol wanda recently dai ban san ko yanzu nawa ne farashin sa, amma na san ya taɓa kaiwa 6-7 dollars around there. So shi ma coins ne mai kyau wanda suna da abubuwa gaskiya da dama da suka kawo akan blockchain ɗinsu, wanda suna ba da grant sosai, ana building abubuwa on top of them, wanda kuma wannan yawan building ɗin da ake ana amfani da shi a sai gas fee yana ɗaya daga cikin dalilin da zai sa coins ɗin ya tashi. Sannan muna da Core. In a nutshell, shi Core ana ma suspecting cewa wanda suka yi Bitcoin, they are behind Core, ko kuma wanda suke aiki a kamfanin Bitcoin, they are behind Core. So wanda in kai staking Bitcoin ɗaya, ina jin suna baka Core a rana ya kai guda ko 50 ne ko 60, na manta. So shi ma wannan kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da zai sa yana da utility mai kyau. Sannan sai Solana. Solana kowa ya sani yanzu shine number one trending meme coin, coins da ake building a kansa. So wanda sai da ma ya zo ya wuce BNB, duk wanda ya sani, daga baya kuma da ya ƙara dropping, sai da ya zama a duniya shine na uku ina jin ko na hudu, Bitcoin, Ethereum, ina ga ko USDT ne sai shi, ko kuma after Ethereum ne sai shi, na manta da, amma da ya taɓa wuce BNB wanda last one month da ya wuce ko last 2 months haka. So shi ma yana da potential sosai sosai. Ton, I think bana buƙatar sai na gaya muku Ton. Ton native token ne na Telegram da Ton wallet, wanda shi ma kun gani kusan duk wani mining da ake yi, mini Telegram mini apps din nan sun zo a kan shi ne, wanda kuma wannan siyan da ake yi da gas fee da wannan mai ake ce mishi da su, in za su yi providing liquidity, definitely sai sun siya wannan Ton din. So yana ɗaya daga cikin dalilin da zai sa shi ma ya rika tashi. So sai akwai Notcoin kuma, wanda suka yi mining Notcoin sun sani Notcoin yana da kyau gaskiya. Ko yau na siye shi bayan an gama wannan abin, na sa mishi around $250 haka, ma dai gaya muku kenan. So na siya na wajen $250, na ajiye shi and maybe just short trading zan yi, wanda zan gaya muku dalilin da ya sa maybe short trading zan yi, saboda kasuwa is still not yadda muka expecting ɗinta, ba haka ta zo ba. So I will not just wait na bar kuɗi na, duk da spot nake yi da sauransu da sauransu ne. So Notcoin is very very good token, suna da utilities da yawa da aka yi building a kan shi, kuma still suna ƙara ƙirƙiro hanyoyi da za su ƙara sa darajarsa ta ɗagu, wanda kuma in darajarsa ta ɗagu shine farashinsa zai tashi. Shine na shida kenan. Sai na bakwai, ICE. Duk wanda ya san ICE, shi ma mining ɗinsa aka yi, kuma shine farkon open net, open menene ake ce mishi, na manta, wanda shi ma yanzu haka suna da wasu mining ɗin da ake yi a kan shi wajen guda hudu ina ji, wanda duk wanda za a yi launching da ICE Network, akan ICE Network za a yi launching ɗin shi, saboda sun yi blockchain ɗinsu. Apart from that kuma, a duk mining ɗin da kake, in za ka yi upgrading level, sai ka siya ICE Network ka yi burning. So wannan burning ɗin da kake, kana rage total supply. The more kake rage total supply na coins, then the more farashin sa yake karuwa, the more yake ƙara daraja, the more yake ƙara daraja, then the more farashin sa yake ɗagawa. So wannan shi ma yana ɗaya daga cikin wannan. Akwai Shiba Inu, wasu sun san Shiba Inu a nan, wanda suka yi joining crypto for long kenan. Shiba Inu yana ɗaya daga cikin coins ɗin da ya yi making a lot of people rich a crypto space, Wanda a zamanin da wanda suka riƙa sa 5,000 ya riƙa ba su har miliyan 1. So yana ɗaya daga cikinsu. So shi ma sun yi blockchain nasu wanda shine ake ce mishi Shibarium. So apart from that kuma suna ta ƙoƙarin yin wasu partnership da zai iya sa coins ɗin shi ma ya wani tashi da ana expecting ma zai iya zama close to 0.1 ko $0.01. So sannan akwai WorldCoin. WorldCoin shi ma kun ga coins ne wanda kusan total supply ɗin shi ba shi da yawa, sannan kuma shi kusan gaba ɗayan shi airdrop ne. So ba aka samu mutane da yawa suna da shi a hannunsu ba. So only idan mutum a kasuwa ya siya, wanda in ya siya ɗin shi ma ba lallai siyarwa zai, wakila zai hold ɗin shi ne.
Assalamu alaikum. Oga, ba ma ji, voice ya ɗauke. Assalamu alaikum. Oga, ba ma ji fa kwata-kwata.
Assalamu alaikum, yanzu fa kuna ji na?
Alaikum salam. Eh, muna jin ka sir.
Okay. So ban san daga ina na tsaya ba. Yanzu dai a Dogs muke, so wanda Dogs kowa ya sani mai Telegram ne mai shi, duk da Ton ma zai iya zama under nashi, amma kuma in a different department, ba wannan kuma shi yake riƙe da abin shi. To shi ma muna sa ran yadda ya kamata ya farashi ba haka yayi ba. So saboda me? Saboda rigingimu da suke akan mai Telegram din, but muna sa ran daga ranar da ya fito maybe zai iya zama bullish for Dogs. So wannan shi ma yana ciki, kuma dukansu wayannan za ku iya siyan su ba ma don holding ba, don trading. They are very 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 good when it comes to za ka yi spot trading. So wannan shine bayanan da za mu yi akan coins ɗin da mutum zai iya siya ya holding. Wannan ba financial advice ba ne, mutum zai iya zuwa ya yi nashi binciken, mu ma ya zo ya ƙara ba mu ilimi. So sai abu na gaba da za mu yi magana a kai shine maganan market. Yadda muka yi tunani za a yi cutting interest rate, kuma an yi, amma mun yi tunanin cewa idan an yi cutting interest rate zai zama na kasuwa ta zama very very bullish, wanda yanzu kuma ba a samu haka ba. Kusan zan iya cewa ma ƙasa kasuwan te lokacin da aka yi announcing BTC yana 60.2 thousand dollars. So yanzu kuma a lokacin da gab da zan shiga meeting ɗin nan, saboda ina trading BTC, sai na ga ya koma 59 ma, ibin kuɗi na ni ya ma yi ƙasa daga lokacin da na siye shi. So kun ga ƙasa ma za mu ce, wanda a yadda ya kamata in an yi cutting interest rate mutane ma 25% suka yi expecting za a yi. So idan an yi cutting interest rate ya kamata a ce tashi yayi. So ko da a 25 din ne kuma, ballantana an yi cutting har 50. So a ka'ida BTC ana expecting ɗinsa ya irin zama ma 69 thousand dollars haka, close to 70 dai ko 67 ko 66 dai, abin da ya sama. Inda 25 ne dama shine ake tunanin 64 wanda na gaya muku. So majority na wanda suke a space ɗin nan ba ma su san menene interest rate din ba, ko kuma ba su san menene Federal Reserve da take cutting interest rate ba, ya yake faruwa. Duk da in mutum ya je bincike zai ga abubuwan da ake yi don cutting interest rate. So abu na farko shine shi wannan amfanin cutting interest rate inda yake da alaka da harkan crypto da stock shine me? Shine idan an rage interest rate, so zai zama na mai mutane suna da daman za su iya zuwa su ari kuɗi a banki su riƙa biyan interest, kuɗin ruwa kaɗan. Misali, yanzu kuɗin ruwan da ake biya a America daga jiya zuwa yau an rage shi da kaso 50. So wannan rage wanda aka yi zai rage talauci a ƙasan, wanda menene zai rage talauci? Zai zama na mutane suna da damar su je bankuna yanzu su ari kuɗi, su ari kamar dala 1,000. In sun ari dala 1,000, sun san in da suna biyan dala 1 interest rate, yanzu ya koma 0.5. So in sun ari kuɗin, menene yake da alaƙa da crypto? Mostly wanda suke zuwa su ari kuɗin ko dai manyan investors ne ko kuma wanda traders ne. So Idan sun ara, za su zo, mafi yawa daga cikinsu za su je su investing in stock. Su yadda Turawa suke ba irin mu bane ba. Mu nan in Bahaushe ya je ya ara kuɗi, maganin matsalarsa zai, misali, wani zai iya ara kuɗi ya sai waya, wani zai iya ara kuɗi, kaga dai muna ta siyan liability, abubuwa waɗanda ba za su kawo mana wani abu na ci gaba ba ko ba za su sa kuɗin mu su ƙaru ba. To su kuma mostly Turawa abin da suke, in kaga sun ari kuɗi, ko dai su zo su yi harkar irin real estate, shine su rika siyan gida suna siyarwa suna bin riba a haka har su je su biya banki bashin su, ko kuma a'a, su zo su investing a irin stock market, irin su gold, waye waye waye, ko kamfanunuwa da sauransu. Wasu kuma shine in suka karba suke sakawa a crypto. To mutanen da suke karban suna da yawa. Idan sun karba kuma, masu sakawa a crypto din suna da yawa. Sannan kuɗin da ake bayarwa din shi ma yana da yawa, depending on me kake so. To in an karɓi wannan kuɗin, ana zuwa a zuba su a crypto ne, saboda ka san cewa in Allah ya taimake ka ka zuba su, zuwa wani lokaci zaka iya, me ake cewa, zaka iya biya da wannan investment din da kai. So kuma bank suna da ɗan alaƙa ta kusa ko ta nesa da harkan crypto din, saboda wasu ana ba su interest rate din ma in crypto din ne da sauransu. To wannan shine dalilin da yasa in an rage, an yi cutting interest rate, kasuwa take tashi. So a shekara 4 sai yau ne aka yi cutting interest rate. Ba wai ba a yi ba a baya, amma in an tashi yi din, ƙara shi ake yi. Sannan kuma dalilan da based on bincike da na yi da ya sa kasuwar bata tashi ba, abu biyu ne zuwa uku. Abu na farko da ya sa kasuwa bata tashi ba bayan an yi cutting interest rate shine inflation. Wannan matsalar da muke ciki a Najeriya ba iya Najeriya ba ce ba, ko ina ne tsadar rayuwa. Mu dai duk da haka dai mun haɗu da jahilan, I'm sorry to say, 'yan iskan shugabanni wanda ba sa tausayin mu. So amma wannan inflation din da yake faruwa, so it's almost everywhere, it's almost everywhere, ba iya Najeriya bane ba, har wasu ƙasashen, wanda wannan talaucin ma shi ma ba iya Najeriya bane ba, har da su sa America. So wannan inflation din ya sa ko da a ce a 2023 aka yi cutting interest rate din nan da 50%, na rantse da Allah sai BTC ya kai dala 100,000. So amma saboda wannan inflation din da ake ciki ya sa ko da an yin, mutane ma da are still scared of su je su karɓo bashin, kuma wani abun ya zo ya faru, ko kuma a'a, su mutane suna tsoron su zo su saka kuɗinsu a crypto. Inflation yana mugun affecting din trading na crypto, forex da stock market da duk sauransu. So wannan shine reason na ɗaya. And the reason na biyu da yasa wannan abin yake faruwa, ko na ce wannan harkan stock, kasuwa bata tashi ba, yana da alaka da zaben America da za a yi shi ma, wanda Nuwamba ne 5 ga wata ina ga za a yi zaben. So shi ma yana ɗaya daga cikin alaƙar da ya sa. So da bari na gaya muku, akwai big big fundamental analysis. In dai Donald Trump ya ci, to kusa rai ma kawai BTC ya je dala 100,000. Amma in dai ya faɗi, to kusa rai BTC sai ya iya dawowa $10,000 ma. Ko bai dawo 10,000 ba, to sare around 20 to $30,000 zai iya dawowa har wannan level din. So mutane suna tsoron cewa November ta kusa, especially for long investors, suna ganin cewa November ta kusa. So don haka idan tunda yanzu muna September, October, November, wata 3 kake magana, bai ma kai wata 3 ba, wata 2 zaka ce. So wanda long investors ne, wata 2 is too small for them. So suna ganin cewa sai an bayan an gama zaɓe, outcome ɗin zaɓe shi zai determining bull run ko ba bull run ba. Zai wahala idan 2024 za a yi bull run, ko za a yi bull run to karami ne, amma asalin bull run zai faru ne idan Elon Musk ya ci zaɓe. Idan Elon Musk bai ci, sorry, ba Elon Musk ba, idan Donald Trump bai ci zaɓe ba, to akwai yiwuwar ma ba a san wanne lokaci za a yi bull run ba. Sai dai mutum ya je ya koyi trading ko yaya yake, ko ya nemi wani other source of income din online da sauransu. Ba wai lallai wai ya bar crypto ba, ina nufin shi kansa crypto ai akwai hanyoyi da dama da ake samun a kuɗi da shi, kamar yadda mun yi classes a kai na hanyoyi yadda ake samun kuɗaɗe a crypto. So wa'annan su ne dalilan da gaskiya ya sa kasuwa bata tashi ba, depending on abin da yake faruwa. So wannan kenan, ina jin su ne bayanan da zami. Sai bayani na gaba wanda shine akan shawarwari. Na farko dai, ni ina ƙara ba mu shawara, duk wanda kuka ga ya shiga harkar crypto ko yana yin crypto, wallahi ta yadda dai kuka fara ɗin nan, mostly ta haka ake farawa.
Menene ta yadda kuka fara? Yadda kowa yake kallon ku 'yan baiwa, to ko kusan kowa ta ɗan baiwan ya fara. Sai da ya je ya ɗan yi mining, in dai ba wanda suka fara irin 2019 ba, shine lokacin babu mining sosai, sai 2020 farko farkon, sorry, ending 19, me yake da suna, Pi ya fito. To daga nan ne aka fara samun mining na apps ba na computer ba da sauransu. So daga haka, daga haka aka fara, aka fara, aka fara, aka fara har zuwa yanzu. To abin da dai ni zan ƙara ba ku shawara shine, shi ilimi duk inda yake ku je ku neme shi. Duk inda ilimi yake, alhamdulillah akwai wasu 'yan batch 1 ne a nan, na ga akwai Muhammad yana cikin 'yan batch 1 ɗinmu, akwai, bari na ƙara duba, akwai Sadiq Travel, thank you Sadiq yana nan, Sadiq ya fi kowa turo signal a group ɗinmu. Akwai Famous, shi ma gashi na gan shi, akwai wa kuma, ya ga wani Ibrahim kamar shi ma yana ciki. I can see like mutane huɗu, wallahi za su ba ku testament. I'm very sure wa'annan mutane hudun da na gaya muku, idan zuwa yanzu ba su mayar da kuɗin da suka biya na makarantar nan ba, wallahi kaɗan ya rage. I'm very sure kuma su muku confirming a group. Su muku confirming a group, in dai ba su mayar da kuɗinsu ba ko ba su fara cin riba ba, wallahi kaɗan ya rage. Kuma gaba ɗaya sati 4 muka yi da su. Har yanzu akwai sati 2 da ba a gama ba. Amma yanzu idan da sun tsaya, I'm very sure sun samu kuɗin da ba lalle wani mining ɗin da suka riƙa yi a baya ba su ba. A yi mining, ba ni ce ka a yi mining ba, amma ko da yaushe ka yi ƙoƙarin yadda za kuma ka samu asalin ilimin abin. Saboda mining yana ɗaukar lokaci. Za ka iya ka shekara kana mining, wallahi ya zo ya baka $10, $20. Na gaya muku tun akan wa'yancan wasu minings ɗin a baya, kuma zan iya gaya muku wa'yanda su ma nan gaba ba lallai su ba da wasu kuɗaɗen kirki ba, kuma muna yin su. Yanzu ka ɗauka Hamster, ka gaya min yadda Hamster za su iya biyan mutum miliyan 100. Ka gaya min yadda za su iya biyan miliyan 100. Idan su Catizen sun zo sun yi wannan abin, to think of Hamster, mutum miliyan 100, mutum sama da miliyan 100 ne suke yin wannan mining ɗin. To ko kowa dala ɗaya ɗaya za a bashi, dala miliyan 100 ake magana ba. Saka dala miliyan 100 a liquidity ba kowanne project ba. So ya kamata mutanen mu fahimci wannan. Na yi class akan yadda ake calculating total supply. Na yi wa 'yan online. Sorry, na yi wa 'yan free class, na yi wa 'yan academy wanda suka biya kuɗi. Na musu yadda ake calculating total supply. Da kanka za ka yi calculating ka ga cewa in coins ɗin nan ya total supply ɗin shi kaza ne, kai da kanka za ka gane cewa za su iya saka liquidity ya fito a farashin da kai kake tunanin zai fito. So ya kamata mutanen mu mu gane wannan. Amma yanzu ga su Muhammad nan, ga su Sadiq nan, I'm very sure wannan ɗin da na, me yake da suna, wannan ɗin da na tura ɗazu ko jiya ne, wani analysis da profit na Sadiq ne. Sadiq da kanshi yayi wannan analysis ɗin ya turo. Ga Muhammad nan, ga wasu nan na gan su a ciki, su muku confirming a group nawa nawa suka samu bai zuwa yanzu. Nawa nawa yanzu da kansu suke iya fitar da signal, suke zazzanawa su ga me ya kamata kasuwa ta yi. Wani lokacin su turo su tambaya, wani lokacin su turo wa ƴan uwansu ɗalibai da suke a ciki. So kaga haka ake so, amma mutum ka zauna kai ka ce wai kawai wala da dole mining kaɗai zaka zauna kai, ai ba zai yiwu ba. Dama benefit ɗin mining shine ka fara. In ka fara, to daga nan kuma za ka yi tunanin cewa to kai me yasa ba za ka tafi inda ake samun asalin kuɗin ba, wanda kullum za ka iya samun 'yan kuɗaɗen ka koda ba yawa. To daga haka ake fara. Amma in ka ce za ka narke a mining, wallahi za ka ta zama, za ka yi ta zama. Kuma in dai ba community gare ka ba, wallahi tallahi mining za ka yi ta samun $5, 10, ka samu da yawa $100. Amma in kana trading ɗinka, at least za ka ɗan riƙa yi kana samun $5 yau gobe. Wallahi a sati in dai kana da ko jarin $50 ne, wallahi za ka iya samun abin da wani sai ya shekara 5 yana mining bai same shi ba, in dai bai da community. To why not ba za ka yi abin da za ka iya ba domin ka je ka ga ka samu ka koyi wannan abin?
Ba lallai sai ka zo mun koya ma ba, lallai sai ka zo Future Academy ba, lallai sai ka tafi makaranta Ahmad ba, ba lallai sai ka tafi Arewa Academy ba, lallai sai ka tafi White Tiger ko any other academy da ka sani ba. Ka ma je YouTube ɗinka, ka je YouTube, ai kana da data. Wannan TikTok ɗin da kake yi shi ma, ka koma following mutanen da suke posting abubuwa masu kyau na crypto, wanda za ka iya koyan ɗan wani abu a ciki. In ma ba a yi TikTok tun da short short ne, ka tafi YouTube ka yi searching yadda za ka riƙa analysis. Ka faro tun daga kan meye crypto ɗin ma, meye genesis na crypto, ka faro ka gani. Duk da shi YouTube still, ko da kana YouTube kana buƙatar mentor, wanda mai wani lokacin abin da za na sani daga cikinsu da yawa wasu sun je sun kakkalla YouTube ɗin, amma wanda aka musu a sati 4n nan ya fi wancan da suka je YouTube ɗin suka yi ta kalla. Saboda shi mentor zai tafi da kai straight ne. Kuma kamar misali wanda suke zuwa physical class, za su zo a zauna ne a ce nan kaza, nan kaza, nan kaza. Inda ba su gane ba, za su zo su ce nan ba su gane ba. Yanzu ya kai ma yanzu irin Muhammad, duk ranar da ake class shi yana zama a office din ba har wajen yamma, ya yi abubuwan shi. Inda bai gane ba, suna nan staff din, ya tambaya nan yayi kaza, yayi kaza, ya shiga trade, ya ba da signal ɗinsa shi ma. Abin da ake yi kenan. Amma in baka da hali, ba kowa ne yake da ƙarfin da zai iya zuwa ya shiga ba. Idan baka da hali, to ka fara yin YouTube din, ka fara yin YouTube din. In ka ɗan koya a hankali a hankali ma, ka ɗan samu wasu 'yan kuɗaɗen, to daga nan sai ka zo sai ka ce to bari kai na online, bari ka zo kai joining wannan ɗin. Amma dai yana da matuƙar amfani mutum ya tsaya ya koyi ilimin abin nan. Kada ya zamana kai gwara ka yi trading ka yi asara da ilimi da ka yi trading ka samu profit ba ka sanya aka yi samu profit ɗin ba. Saboda a ƙarshe gambling kai, za ka koma ka sake saka kuɗin su tafi a nan gurin ba tare da kuma ka san cewa ya aka ka samu profit, ko kuma a ilimi kai amfani da shi, ko kuma kawai you just enter ne. So ya kamata mutanen mu mu mai da hankali, mu mai da hankali sosai sosai wajen neman ilimin abin nan. Kada mu riƙa tsayawa sai an je an nemo an ce su yi ko siyar. A'a, ka koyi yadda. Wallahi ga su nan sun sani tun muna fundamental analysis, suka ce su ko yanzu aka gama ba a shiga technical analysis ba ma, wallahi tallahi su sun samu ilimin kuɗin su tun ana fundamental analysis. Saboda akwai abubuwan da da dama da kana tunanin ka sani, amma sai ka zo ka zauna sai ka fahimci cewa ai yadda kai tunanin shi ba haka yake ba, ba haka yake ba. So ya kamata in dai mutum yana da hali, to ya je ya shiga makaranta. Ba mu ce lalle sai ka zo ka shiga tamu ba, kowace ce in dai ka yadda da su, ka je ka shiga. In ba ka da hali, to ka fara zuwa YouTube kana koya. Mu saboda ma ku koya muka kawo adashin gata, muka ce mutum ya riƙa biya da kaɗan kaɗan, saboda mun san ma halin da ake ciki. Amma kai ma ka yi yadda baka so kanka ba, yadda dai kafin ka gama makarantan za ka iya biya. Mu kaɗai na sani muna yin academy n da ake yin sati 6 ana koya maka abubuwa, amma duk sauran sati 4 ne. Kuma mu ana live trading, ga su Muhammad nan sun sani. In dai tun da aka fara technical analysis, ban jin rana za ta zo ta wuce ba a live trading ba. Ko a samu riba ko ba a samu ba, za a shiga live trading. To duk wanda ya ga yana da dama, gaskiya ya ƙoƙari ya je ya nemi ilimi. Ba lallai sai a Future Academy ba, aka iya tafiya kowace irin academy ce in dai ka yarda da abin da suke koyarwa. Idan baka da ƙarfi, ka fara amfani da YouTube, ka fara bincike, riƙa tambaya abokanka wanda ka san suna yi sun iya ɗin, riƙa tambaya su inda baka gane ba. A haka a haka har Allah ya taimake ka. Mu lokacin da muka fara ba ma mu san academy ɗin da zamu je ba, haka muka dinga shiga YouTube ɗin, ba ma videos ɗin. Wallahi lokacin da ina koya trading, ba ma kai exchanger da nake amfani da ita, wallahi ba ta da ma chart wai ka gane ya tashi ko ya sauka. The only way da muke gane ya tashi ko ya sauka shine kawai idan mun siya mun ga kuɗin mu ya ƙaru. In na san 30,000 na saka, zan iya tuna kuɗi na na farko da na saka a crypto 30,000 ne. So ya koma 34,000, sai na cire dubu hudun, na ce na samu riba. Ya dawo 28,000, sai ya ƙara tashi, ya ƙara komawa ta 30,000 ko da biyar ne, na ƙara cirewa. To a haka muka riƙa yi a lokacin. Sai daga baya mu aka ce mana akwai Binance, da Luno muke amfani da shi, shine muka je muka ɗauko Binance muka fara ganin chart. So duk haka ake farawa. So kakka ce lallai lallai sai ka biya kuɗi ka je, amma dai in kana da hali, ka biya kuɗin ka je ka zauna.
Ga ka ga mai yi ko kuma na online, wallahi tallahi sai ka fi fahimta. Kuma in Allah ya yarda ba za ka yi asarar kuɗin da ka kashe ba. Ban ce lallai za ka mayar da kuɗin ka kafin ka gama ba, amma dai ni na tabbatar in dai ka mai da hankali ba za ka yi asarar kuɗin ka ba. Ko bayan an gama ne, za ka ƙara zuwa ka ci gaba da abin da kake, kuma bukata na da wanka zai biya kuɗin sabulu, insha Allahu. So wannan shine. Mu dai yanzu already Future Academy mun fara registration na yan batch 2, kuma 80,000 ne registration, amma wanda ba su da ƙarfi za su iya gaya mana sai su fara rijista da kaɗan kaɗan, so yadda kafin a gama makaranta za su iya biyan kuɗin makarantar nan. Online kuma 60,000 ne. Akwai abubuwa da dama na kyauta da mutane za su samu, kamar duk wanda ya biya kuɗin akwai irin degen trading a ciki. Mun ware yanzu sati ɗaya da za a koyar da degen trading kyauta. So akwai abubuwa irin littafi haka, ɗan cheat sheet da za a rika yi, su ID card, wanda in kana da ID card ɗinmu ko da yaushe za ka iya zuwa office ɗinmu, da dai sauran abubuwa wanda za mu fito da su a cikin satin nan insha Allah, kafin satin nan ya ƙare. Sannan ina mai mana albishir, mutum biyu daga cikin community ɗin nan, kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah za mu ba su scholarship, ɗaya physical class, ɗaya online class. Amma har yanzu ba mu fitar da criterion ba, amma in Allah ya yarda, saboda mu so muke zamana mun yi impacting ɗin rayuwar mutane da dama, so in Allah ya yarda daga wannan batch ɗin za mu fara ba da scholarship. Kuma insha Allah in dai ba mu ga cewa ba za mu iya ba, tunda komai kana dubawa ne, mu ma muna da expenses da muke kashewa. Ba wai in ka biya kuɗin shikenan ka biya kuɗin bane ba, kawai cinyewa ake. No, there is a lot of expenses da ake yi. So mu ma in dai ba mun duba mun ga cewa ba za mu fita ba in mun yi hakan, to shi kaɗai ne. Amma in dai ba haka ba, insha Allah za mu fito da criteria ɗin scholarship ɗin nan. Kuma in Allah ya yarda za mu zama very very fair. Za mu duba wane ne ya cancanta, ko based on rashin kuɗi, ko based on wani taimako da yake wa community mu, ko based on adadin mutanen da ya referring ko suka yi rijista suka shiga makarantan, ko kuma a'a, based on abubuwan da ya taimakawa da community ya ci gaba, kamar inviting mutane su joining da sauransu, ko taimakawa wajen retweeting abubuwanmu na Twitter. Ba dai mu fito da su ba, amma dai za mu fito da su, and it will be around wayannan abubuwan da na faɗa insha Allah. So ga wayanda suke da interest za su iya mun DM, ni kenan as Imad, username ɗina is there. So za su iya mun DM su fara biyan kuɗin su. Za mu fitar da account number da komai da komai zuwa gobe maybe insha Allahu, da flyer da komai zai fita. Already video ma ya fita. So kuma wasu sun fara contacting, na ce musu su jira zuwa gobe dai nake sa rai in Allah da za a gama design flyer din da kuma duk sauran bayanai a rubuta su da komai da komai yadda mutane za su fara admission. So daga nan kuma muna da har sati 3 kafin ma a fara sabon class ɗin kenan, tunda yanzu wa'annan su Muhammad kenan, su Sadiq suna da sauran sati 2 bisa gama ba, wanda satin ƙarshe jarabawa ne da raba certificate. So sai kuma shawarwari da za mu ba su da farewell message. Kamar Muhammad, kuna ganin shi tun daga Adamawa ya zo har Kano, shine wanda muka yi interview da shi. Daga Adamawa ya zo har Kano yana koya. Akwai wanda ya zo daga Kaduna, akwai wanda ya zo, mutum biyu da suka zo daga Enugu. So suna nan duk suna koya, physical class suke yi. So even though ba mu da hostel, amma su sun nemi guri sun zauna, wanda muna nan muna kokari akan shi ma hostel ne insha Allahu. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in dai abin ilimi ne, daga inda kake ka tashi ka tafi har inda karfinka ya kare kawai. Wasu suke cewa har birnin Sin, China kenan. Duk inda kake, in dai ilimi ne aka ce ka je ka nema, to kawai ka je ka neme shi don ka samu ka fita daga cikin kai ya zamana kawai kana yin wayannan abubuwa. So wannan shine. Ga mai tambaya kuma zai iya yin ta a cikin group regarding admission din ko anything related da muka yi discussing. Ina ga abin da ma na manta na yi jumping ba mu tattauna a kan shi ba shine wannan me ake ce mishi, mining din da nake yi. So bari na je kan tab ɗina na mining in karanto muku wanda nake mining. Na farko da nake yi, akwai Mnemonics. Ina yin Mnemonics sosai gaskiya, kuma na yi trusting project ɗin. Ina yin shi. Me yasa? Saboda su kaɗai ne har yanzu ma suke da irin abin da suke da shi. Su yadda ake yin wannan mining ɗin na Mnemonics, bari maybe ne sharing screen ɗina saboda ku ga yadda ake yin shi.
Na san wasu suna nan sun yi amfani da link ɗina sun yi rijista, amma ba lallai sun san ya ake yin shi ba. So kuna ganin screen ɗina? Muhammad, confirm in kuna ganin screen ɗina.
Yes sir, muna gani.
Muna gani.
Yawwa. So kun ga nan duk mining ɗin da nake ne, amma zan shigar da ku iya active one da nake yi gaskiya. So na farko ina yin Human Protocol, gashi shi ma wanda aka fara shekaran jiya. Wannan duk kun san ya ake yin shi, based on referral ne, referral ɗin ma zai approving ɗinka. Wannan Aqua Protocol shi an gama. Nomis na daina shi, da ina yi amma na daina. So yanzu sai Mnemonics ɗin nan shine number one gaskiya a mining ɗin da nake, saboda su kaɗai suka zo da methodology ɗin da suke da shi, wanda bai kamata dai na buɗe muku ku ga balance ɗina ba, amma dai gashi nan. So shi yadda yake, kun ga nan gurin gashi nan ina da kwamfuta biyu na siya. Initially in yau ka fara zaka ga kwamfuta ɗaya ce, ɗaya sai ka siya. To na siya wannan, sannan ga bills point ɗina nan kuna gani. Sannan yanzu wannan kwamfutar ta gama hacking kenan. Shi wannan abin yadda ake yin shi hacking ne. Menene hacking? Hacking, normal hacking da ake yanzu, idan ban zo na yi kwashe points ɗin da suka bani ba, wani zai hacking kwamfuta ta ya zo ya ɗebe shi. Haka ni ma yanzu in na taɓa nan, so duk wanda nashi ya gama in bai zo ya kwashe ba, kun gani yanzu sun ban 3,000. So na haɗa hadda na kwamfutar wasu ne, ni ma na kwaso su. So in ni ma kuma wasu sun kwashe nawa, zan zo in tarar zero. To shi haka ake yin shi. Sannan ga ɗayan kwamfutan, ita ma zan zo in collecting. Kun ga ita kuma ina da 1,000. So in ka zo sai ka taɓa claim ɗin nan. So in kai claiming shi kenan, sai kai confirming. To a nan gun kun ga ya kawo muku wani abubuwa, shi sa ce muku shi bai taɓa nan gurin. In kun tuna, in za ku buɗe wallet kamar irin su Trust Wallet, su Tonkeeper da waye waye, za ku ga an kawo muku wasu phrases guda 12. To shi wannan mnemonics ɗin an yi building ɗin shi ne akan yayi training ɗin AI, yayi training ɗin AI yadda zai iya generating waɗannan phrases ɗin, so da duk wanda suke creating waɗannan wallets ɗin za su riƙa amfani da waɗannan phrases ɗin already AI yayi generating. To ni sai na ce auto word select. So sai na choosing basic, ya mun minti 60, awa ɗaya kenan. Za ka iya choosing minti 10, ya danganta. So gashi nan shi kenan. Yanzu ba zan ƙara shigowa wannan app ɗin ba sai bayan awa ɗaya. Gashi nan saura minti 59. Sannan nan zan zo referral, zan ga abin da referrals ɗina suka tara. So referrals ɗina sun tara mun guda 300, sai ne claiming ɗin shi. So sannan ga ɓangaren airdrop, so ga ranking, ga waye waye. So duk ga wayannan, an gama wayannan abubuwan. Wannan shine yadda ake yin shi. Ina ga za mu riƙa samun dama muna yin classes akan muna bayanin wasu minings ɗin. So sannan ina yin wannan Ton X DAO ɗin shi ma. Shi kuma wannan Notcoin ne suka kawo shi. Shi ma kuma ina kyautata mishi zato, duk da wani lokacin in na daɗe ni in ne wata ina mining ba a yi launching ba, daina shi nake. So kun ga ina da miliyan 1. Shi kuma in ya buɗe, kawai abin da zaka yi, zaka ɗora babban ɗan yatsan ka ne kawai a tsakiya. So zaka ga points ɗin ga su nan suna ta ƙaruwa. In kun kula, gurin da aka sa dubu 64,500 and waye, so zaka danne shi har sai nan daga ƙasa gashi nan wani guri yana tafiya. So har sai wannan abin ya janye gaba ɗaya, ya shanye. Gashi nan in kun kula ni ina level 6. So sannan kuma wannan da kuke gani, ga wasu ɗigogguna nan guda huɗu a gefe, referrals ɗina ne. So in ka taɓa su za ka ga yanzu in kana so ka ga mutanen da suke mining ɗin wannan, za ka zo ka taɓa DAO ɗin nan. So in ka taɓa DAO, za ka zo ka taɓa DAO setting. Kun gan su, su ne mutum huɗun. Ina da Muhammad, Ahmad, Abubakar, sai Umar Hajara. So sai kuma ni ga ni nan a tsakiya. So sannan kuma ga invites ɗin duk da na yi. Wayannan su ne mutanen da na yi inviting, ban san aka yi suka rabu ba. So wannan shine yadda ake yin shi shi ma. Sannan ina yin major, ba sosai ba gaskiya shi ma, amma dai ina yin shi. Ina yin Tomarket sosai gaskiya, saboda project ɗin su kuma Bitget ne behind it, don officially ma Bitget suka tura mana shi tun farko kafin ma mutane su wannan. So mu muka fara distributing ɗin link ɗin Tomarket gaskiya. So kun gani shi ma gashi nan. Shi ma ana yin irin na wannan, zaka zo ka taɓa nan, ka taɓa ina ne, ka yi waye, amma gaskiya ni ban taɓa yin wannan ba. So kawai in ya cikan nan ne kawai zan zo in claiming. Sai game ɗin nan da zaka na playing.
Wannan shi ma 'yan gida nake ba. In kana da kanwa, especially mata da ba su da komai, so zaka na iya musu wannan abun. Sai ka je suna wata game ce take buɗe. I don't know ko network ɗina ne is bad, but because of time. So ina yin Wave Wallet. Wannan yana ɗaya daga cikin top project ɗina. Shi wannan su ake cewa retroactive mining. Akwai bambanci tsakanin normal mining da retroactive mining. Retroactive mining su ne mining ɗin da sai ka saka gas fee ma za ka fara, sai ka ɗan saka wasu kuɗi. So bari ku ga na buɗe shi. Sai ka ɗan saka kuɗi. Kun ga yanzu already ina da $2 da $2.6. So gashi nan kuma yana tafiya. So duk wani bayan lokaci, kun ga ina da 9,500 da wani abu. So shi ba za ka iya yanzu in ya cika za ka taɓa claim, amma idan baka da gas fee to ba zai yi ba. Shi duk lokacin da za ka yi claiming sai ka tabbatar kana da gas fee. To wannan kuɗin na saka shi ne, Sui ne ake sakawa. Kun gan shi, Sui ɗin. So Sui ne na saka. Wannan Sui ɗin kuma shi ne nake amfani da shi a sai gas fee. So kun ga ina da Sui guda biyu, wanda shine farashin su ya kai 2.16. Duk wanda ya sani, wanda suka yi joining community din mu recently da dadewa, na ta tuttura musu gas fee din Sui din nan. Haka muka yi ta siya muna tura wa mutane. So wannan retroactive mining ne. Wannan su in dai ka ga retroactive mining, zai wahala bai ba da kuɗi ba, zai wahala, saboda su tun kafin ma ka wannan sai kana sa mashi gas fee. So wannan shine gaskiya dalilin shi. So ina yin Wave Wallet sosai. Ina yin Crypto Rank, shi ma ba laifi gaskiya, saboda na ga wasu mutane suna hyping in shi sosai sosai. So shi ma ina yin shi, kuma shi ma ba wahala gare shi ba. So kawai za ka yi, idan ya buɗe kawai claim za ka taɓa, sai task da ake yi. So kun gani, shi ban da shi da yawa gaskiya, sai task bai fi 100,000 da wani abu nake da shi ba. Sai ka ce start farming, shi farming ne. So sai ka fita, sai bayan awa 5, awa 6, sorry, sai ka dawo. Sannan za ka iya taɓa nan ka ga nawa referral ɗinka suka tara ma. Kun ga referral ɗina sun tara min 9,790 da wani abu. Sai na taɓa claim, na yi claiming. Sai task ga su nan, sai ka zo ka yi daily check in ka karɓa. So shi kenan shi ma. So sai wanne kuma? Akwai wani retroactive mining guda ɗaya. Duk MemeFi gaskiya na daina su. Sai Hot. Wannan Hot ɗin ina yin shi sosai sosai shi ma, saboda retroactive mining ne. Yadda kuka ga Sui haka yake. So shi kuma wannan Hot ne. Shi kuma shi wancan akan wannan yake, akan Sui Network, shi kuma wannan akan NEAR ne. So sai kana da NEAR. Wancan Sui zaka sa, wannan kuma NEAR. So kun ga balance ɗina na NEAR da nake da shi, shi ma kun gani, gashi na already na yi collecting. Kun ga balance ɗina, ina da guda 93. Wannan na fi shekara ina jin ina yi, ko shekara dai ko wajen wata, na dai haura gaskiya wata 6 ina yi, amma kun ga adadin da nake da shi. To a haka ina da referral fa kenan. In baka da referral, wallahi ko ɗaya ba lalle ka iya tarawa ba. So shi ma yana da wahala, amma wasu suna tunanin dan shi wannan a yanzu haka duk ɗaya, ina jin kwanaki ma da wani aboki na ya sa na siya mishi, ina jin duk ɗaya 3,000 na siyan mishi da shi. Duk ɗaya 3,000. Ina jin guda 10 ya siya 30,000 duk guda ɗaya. So suna da kyau irin wa'annan mining ɗin. So it's good. Dan kaga mining yana da wahala, wai ka ce ba za ka yi mostly ko. Bari na gaya muku wani abu: duk mining ɗin da kuka ga ba a faye maganar su ba, to mostly su suke ba da kuɗi. Amma in dai kaga mining ana yawan maganar shi, to mostly yanzu su Hamster ɗin nan, su waye, duk ba gashi ana ta maganar su ba, amma at the end of the day zaka ga kuɗin da za su bayar. Ga wancan dai, in ba ku typical example, Avacoin. Ina jin duk duniya ba wanda bai san Avacoin ba, especially duniyar Najeriya. Amma nawa ya bayar? 5,000, 2,000 ma ya rika ba mutane, saboda sai ka sa gas fee na wajen 3,000, ka zo kai claiming 5,000. So kaga babu riba kenan. So wannan shine. Amma dai a shawarce ina ƙara ba mu shawara, in dai mutum yana da hali yana mining, kuma ya koma ya je ya koyi crypto. Crypto nan, hear me out, ba lallai sai ka shiga academy ba in baka da hali. In kana da hali, I will advise you ka shiga academy. Ita ma academy, I will advise you ka shiga Future Academy, saboda mu mun san me muke koyarwa. Kuma ga su Muhammad nan. Dan Allah Muhammad, ina so in za ku tura Sadiq Travel da duk waɗanda suke yan batch 1 ɗinmu, daga yau in dai za ku tura abu, in kun tura a main group ɗin student, ku rika turo shi ɗayan group na Future Web 3 wanda ba na student ba, saboda suna rika ganin reference. Kuna ma ba su signal ɗin ma, ku turo hoto, sannan ku turo musu signal da chat ɗin, irin dai yadda kuke turawa a group.
Ku rika turo musu suna gani, saboda kila ni yanzu za a ce talla nake yi. So but I'm very sure I see what I see, I saw what I saw ake cewa ko menene. So kuma na ga abin da kuka yi, kuma wallahi I'm really really proud of you. Wallahi sosai sosai, I'm very very proud of you. Sai abu na ƙarshe da zan yi magana kafin na bada daman tambaya. Gaskiya gaskiya gaskiya, 'yan community, wallahi tallahi kuna ɓata min rai ta wani lokacin. Ina mamakin mu turo abu, despite da muna zuwa mu iya ƙoƙarin mu wajen koyawa, nunawa, ba da labari na abin da zai faru a kasuwa, wani lokacin har da ba da signal, amma wai mu turo link na Twitter mu, mu ce a following din mu, har yanzu ba mu kai mutum 100 ba wanda suka yi following daga group din nan, amma muna da mutum 2,000. So ai wannan sai ya zama discouraging gare mu. Kamata ya a ce a 2,000 nan minimum a ce an kai wannan link din namu mutum 1,000, at least a ce an kai mutum 1,000. Sannan za mu turo link, amma you will surprise, like baya wuce biyu, uku. Haba dan Allah! To in ba ku yi wannan ba, ta ina kuke tunanin za ku biya mu? In ba ku yi wannan ba, ta ina kuke tunanin za ku biya mu? Mining din nan in ya fashe, har gas fee muke ba mutane. Yanzu Aqua Protocol, ina jin mutum ya kai 20 da wani abu na ba 0.1. Ku je ku calculate kuɗin ku gani in naira, ya haura 20,000 naira ba, saboda duk 0.1 TON ana siyar da shi 1,100 a guri mai sauki kenan, a guri mai tsada 1,200. To a bar shi ko 1,100 ne, kai calculating so mutum 20, I'm very sure wanda muka ba sun haura mutum 20. Ana magana 20,000 da wani abu kenan. Mu zo mu giveaway na kati, mu zo mu yanzu haka akwai giveaway da na saka a Twitter. So only in mun saka giveaway ne fa mutane wai suke zuwa su respond. Haba dan Allah, haba, come on mana. Mu da muke zuwa mu baku ilimi kyauta saboda ku zama kamar mu ko ku fi mu ma, amma kuma mu abin da kuke ganin cewa in kun mana wani abu za mu zama ko kuma a'a wani abu. Haba, haba, come on! Bai kamata a ce muna yau junan mu haka ba. Gaskiya bana jin daɗi, bana jin daɗi. So kamata a ce ko ban ce a yi kaza ba, na turo abu, ya kamata a rika mana solidarity dan Allah dan Annabi. Ko ba mu ce ku gayyato mutane gurin nan ba, ko dan su su amfana, ai kwa rika gayyato mutane cikin group ɗin nan, in dai ka yarda da abin da ake koyarwa. Dan Allah dan Annabi, ina son mu ga canji. Dan Allah kada mu riƙa yi wa junan mu haka. Kun ga mu ma muna da abubuwan da muke. Wallahi yanzu aiki gare ni, amma haka na ajiye shi. Yanzu in an kira waya ta, rejecting nake, saboda mu zauna mu gaya muku abin da Allah ya bamu ilimi na sani, mu ma mu gaya muku. To amma ya zama na wai in za mu yi mana retweeting ko za a gayyato mutane group din nan, sai mun biya kuɗi ko sai mun ce za mu ba da kaza. Haba dan Allah, haba, ya kamata mu canza. So wannan shine na zo ƙarshe. Ga waɗanda suke so su shiga academy mu ko su ji bayani, zan yi dropping handle ɗina a group, they can DM me. Bari ma na je tun yanzu saboda kada na manta, ina da saurin mantuwa. Ga handle ɗina nan @ImadDangada. So duk wanda yake so ya yi magana akan mining, ba mining ba, akan academy ɗinmu, in yana so ya joining, zai iya mun DM ya mana bayani in details. Ba wai sai ya tsaya salam wasalam mun ta chat ba. Kawai yi voice note cewa kana so kai joining, ga abin da kake so ka koya, physical ne ko online, yaushe za ka biya kuɗi, at once za ka biya ko waye waye waye, dukka mana bayani kawai mu ga possibility in za mu fara. So wannan shine, idan akwai masu bukata za su iya su fara join. Sannan kuma duk wanda ya referring wani, ko da kai ka shiga makarantar ka biya kuɗinka, to duk wanda ya zo ta ɓangaren ka kuma, to akwai wani hasafi da za a baka bayan wani, bayan naka. Akwai hasafi da za a baka, maybe 5,000 a cikin kuɗin da ya biya, maybe 2,000, ya danganta da, amma sai in ya biya kuɗin complete. So wannan shine. So akwai masu ɗaga hannu tun ɗazu tun kafin a bada damar tambaya, amma dai to naga kuma ya sauka. So yanzu na bada dama, idan akwai mai tambaya zai iya tambayar shi, sai mu fara amsa.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam, Oga Muhammadu.
Yaron oga dai, oga, barka da warhaka, ina gaisuwa oga.
Masha Allah, oga, mun gode sosai, Allah ya saka da khairan daga abin da aka mana daga cikin gida har a waje ma oga, to Allah ya saka da alkhairi. Kuma gaskiya jama'an group ɗin nan, abin da oga ya faɗa gaskiya almost 100% gaba ɗaya gaskiya ne. Kuma bari in ƙara jaddada muku da wani abu guda ɗaya, shine kaf da mentors da muke bin su, muke following nasu a abin nan, a ka bi shi daga TikTok ne ko abin nan ko Telegram ko ina ne, kaf mentors ɗin nan wallahi ba wanda yake zuwa ya zo ya ciro abu ya kawo maka ya ce wannan abun gashi akan crypto abu kaza abu kaza yake nufi in ba oga ba. Wallahi gaba ɗaya duk na cire hulansu. Sai dai mutum ya rinka ce ma wane ka je ka yi kaza, ka je ka yi kaza, ka je ka yi kaza, amma kaza ɗin ba za a baka. Bari muku misali, irin su abubuwan da oga yake zuwa exploring mana, irin staking unlocks da ya zo ya yi, yana nan a YouTube, irin su Dex Screener da ya zo ya yi, wannan abubuwa ne wanda sai ka biya kuɗi sosai da sosai kafin a baka shi, amma ya zo ya mana shi kyauta. Sannan kuma wai yanzu wai a zo dan Allah da Annabi, kamar yadda oga yake magana, wai ai posting abu bara a yi retweeting nashi ba, ko wani abu a Twitter, ko kuma liking kawai, common liking bara a yi ba. Gaskiya yan uwa ku yi haƙuri, dan Allah wannan abun ku taimaka. Sannan kuma batu akan academy, mu ganau ne ba ma jiyau ba. Mun zo academy daga nesa ma muka zo, mun zo kuma gashi alhamdulillah abin da ya kawo mu mun zo mun samu. Abin da muka yi tsammani za mu samu, mun samu fiye da haka ma. Abin da muka yi tunani gaskiya ya ninka haka abin da muka zo muka tarar. To gaskiya in kana da dama, kana so ka joining, ka zo Future Academy. Ba ai kuma muna koɗa makarantar mu bane ko dan ta yaye mu ta abin nan. Tun kafin ka shiga academy ma, amma abin da wani academy in ka shiga academy ma ba su ma ba. Kawai in ka je sauran academy sai dai a koya ma trading. Kasuwa trading ne yake tafiya da ita. Yanda ake faɗa mana muna ji ana ce mana 85% a cryptocurrency technical analysis ne. Wannan 15% ɗin ne shine zaka je ka bayar, su ne wannan candles ɗin da aka rinka ta gani su yi ta baka sha'awa, suna sama suna ƙasa. Kai in ka kalli mutum a wayarsa kaga yana wannan abun, ka ce a wane wane ai trader ne. Ba wani ka je ka tambaye shi me zai sa kasuwa lokaci ɗaya ta yi ƙasa, me zai sa kasuwa lokaci ɗaya ta tashi sama, bai sani ba. Kawai in ya kalli candle, ka je ka gama technical analysis ɗin naka, lokaci ɗaya sai a canja ma kasuwa direction bayan da ka iya. To gaskiya a tashi a dage a nema ilimi, a nema ilimi. Oga, muna godiya sosai. Oga salam, Allah ya saka da khairan. Ba abin da za mu ce gaskiya sai dai Allah ya biya ku. Na gode.
Thank you so much, Muhammad. Ka a ce biyan ka na yi ko ka a ce student ɗinmu ne. So Muhammad shine wanda ya zo daga Adamawa, and I'm very very happy for him gaskiya. Ya dage kuma ya mai da hankali ya koya abubuwan da ya koya. So ban sani ba ko akwai wani mai tambaya. In akwai mai tambaya ya ɗaga hannu mun ba shi mic. Mai tambaya, in akwai mai tambaya ya ɗaga hannu.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Barkanku da dare, ya kuke ayyuka?
Lafiya ƙalau, Ishaq.
So gaskiya mu ma dai ba ko in ce mu samu halartar zuwa academy ɗin ba. So kuma mu ma ba za tambayar za mu yi ba illa iyaka godiya da yanayin ƙoƙarin da ake mana. So da dama gaskiyar magana za ka ga da dama wasu academy ɗin ka biya ka yi payment ma, so za ka ga abubuwan dai kawai sai a hankula sakamakon abin da mu muke zuwa ko in ce muke gani a cikin wannan community group namu. Wanda gaba ɗaya dai wuce namu ba naku ba, tunda mu muke amfana da shi ba kuma biyan ku muke ba ko kuma na makamancin haka. So sannan kuma da game da maganar da kai akan Twitter handle naku, so ka san mutane wasu da dama kawai yaɗa sharri suka iya, ba wai alkhairi ba domin su amfana. Yanzu da ce wanne ya ɗan yi mistake kuɗin sa ya wani ko kuma wani abu makamancin haka ta so, za ka ga mutane suna ta cewa ai wane ya cuci mutum, wane ya cuci mutum, sakamakon dubunnan alkhairan da mutane suka gani kuma. Wannan shine matsalar mutanen mu. So sai dai a ɗan yi haƙuri. Sannan kuma community ɗinmu na wannan gida mu dage gaskiya, saboda wannan dama ce ta zo mana Kuma ba lallai ne in har aka ce wannan damar ko kuma ka yi wasa da ita mu samu wata makamanciyar ta ba. So muna ƙara jaddada godiyar mu zuwa ga wannan academy ta Future. Allah ya ɗaukaka ta, sannan kuma Allah ya sa albarka a cikin ilimin da muke koya daga cikinta. Assalamu alaikum.
Amin, amin summa amin. To, mun gode Ishaq, Allah ya saka da alkhairi. Ga wani sunan shi dai, ko KY ko mene? KY, na baka mic. Zan saka Twitter handle ɗinmu yanzu a group once again. I wanted to see 100 people.
Insha Allah.
KY, na baka mic. Ina KY ne, ko bai ji ba?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Didn't trading. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kai magana oga, muna jin ka.
Okay.
Oga yi mana dan sauka ne ina ga. Okay, ya dawo.
To. Yau. To.
Yawwa, sorry, kuna ji na yanzu?
Eh.
Okay, to, Ahmadu, yi tambayan ka.
To, oga, magana ta tambaya ta ita ce wai degen trading da kai magana shi wai ya yake ne? Da ka ce ana ko za a koya degen trading shi ma
Shi degen trading yana da bambanci da sauran trading. Degenerate trading kenan. Trading ne wanda yana da high volatility, ka gane? Ya ma fi futures ma matsala shi. So amma kuma shi ba futures ba ne, shi ɓangaren spot trading ne. Shine trading na meme coins da ake, da zaka ji an ce mutum ya sa $5 ta zama ko $1,000 wani abu ko wani abu. To shine degen trading.
Ok, kamar trading da shitcoin kenan.
Yawwa, shit coins ko meme coins ake ce musu.
Ok. To, dama ita ce tambaya ta, na gode, Allah saka alkhairi.
Amin summa amin. Guys, na saka Twitter link ɗin mu a group. Duk wanda yake da buƙata, ba ma yake da buƙata ba, duk wanda bai following account ɗinmu ba a Twitter, lalle lalle ya hanzarta ya je following. So shine kawai support ɗin da za ku iya ba mu. Tab, yau na ga comrade a cikin aji. So sannan zan saka wannan bidiyon a YouTube. So ga waɗanda ba su samu sun yi attending ba ko network ɗinsu yana da issue, za su iya zuwa su sake kalla. So shi ma YouTube ɗin kuma still, ai matsatsalin da nake da shi da 'yan gidan nan Allah ya yi yawa da su. Still shi ma wanda yake YouTube ɗin ba a following, ba a subscribing mana. So shi ma ya kamata kuma mutanen gidan nan, tunda duk wani free class ɗin mu har na degen trading ɗin ma duk muna da su a can na kyauta. Muna da token unlocks da Muhammad ya magana da dai sauran abubuwa, duk akwai bayanan su wanda mutane ya kamata su je su yi subscribing shi ma. So shi ma wannan bidiyon zan saka shi a can. Zan saka link ɗin YouTube ɗinmu yanzu a group. So ga waɗanda ba sa cikin YouTube channel ɗinmu, ba su yi subscribing ba, za su iya zuwa su yi su ma. Na jin shi ma Future Web 3 ne.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Ce so in ba damuwa da Allah inda ɗan lokaci za ko za a ɗan mana bayani a ɓangaren news, kamar bambancin su da crypto yanda yake zuwa da forex.
News ka ce ko mene?
Eh, bangaren news za ka ga ai misali kaman ni a tawa fuskantar shi news a bangaren forex in ya fito yakan iya shafin iya pace ne sakamakon crypto baki ɗaya. Za mu iya cewa ita market ne yake shafa.
To
To me yake ko
Ita crypto in nutshell ta ƙunshi abu biyu, ana cewa fundamental analysis da technical analysis. Amma shi wannan fundamental analysis din ya shanye komai. So duk wani abu da ake yi a crypto, fundamental analysis shi yake zama jigo na me zai faru a kasuwa. To kuma fundamental analysis abu biyu ne, news ne shi ma da event. Yanzu abin da ya faru yau, wannan Federal Reserve din da aka yi cutting interest, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke canja kasuwa. Idan da yau a ce banda wa'yancan dalilan da na faɗa a baya, komai ya tafi normal, na rantse da Allah yau sai BTC ya koma $70,000. To amma saboda wa'yancan abubuwan da na yi bincike na gani a baya, su suka hana BTC ya je inda yake. Haka da a ce an yi cutting ɗin shi da 50%, to wallahi sai ya iya komawa kuma $40,000 ko $45,000. Da an yi wannan ɗin shi ƙasa kai, da a ce an ƙara interest rate ɗin, ba cutting ɗin shi aka yi ba. So shi ma crypto news yana playing very very big role. Har ko trading kake yi, in dai trader ne kai, ka san me kake yi, shi ma akwai inda news yake influencing. So amma mu bambancin shine ko news ɗin ake yi, in kana trade ne yake wahalar da kai, amma in baka cikin trade zaka tsaya ka karanta labari don sai kai following abin da news ɗin ya ce. So amma news ɗin gaskiya ba kamar yadda na forex yake ba, masu yin CPI da waye-waye ɗin nan. So shine ɗan bambanci, amma dai mu ma akwai news, especially for spot traders. So shine. So na ga na ansa tambayar ka, Isa.
Eh, ta yi daidai, muna godiya sir.
Thank you. Akwai wani Suleiman. Suleiman, na baka mic, me tambayan ka?
Oga,
Suleiman.
Na yi tambaya ta, oga.
A'a, ba kai Suleiman ɗin ba, kamar akwai wani Suleiman na gani. Sule Seman, gashi nan. Na ba shi mic ya yi shiru. Ga wani Dr. Sas. Dr. Sas. To, kai Dr. Sas, in an baka mic kuma sai ya ci gaba da ɗaga hannu. Dr. Sas, in an baka mic baya fita, ban san me yasa ba. Yawwa, okay. Dr. Sas, ɗauke mic ɗinka na gani, na kasa baka mic. Na ba wani mic yanzu, ban san waye ba. Abubakar AB, na baka mic, ku hanzarta, daga nan zuwa minti 5 zan rufe class ɗin because I have something to do.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amu alaikum salam.
Oga Imad, barka da dare.
Yawwa, barkan mu oga.
Sunana Suleiman, ni ɗalibinka ne daga Gombe, sannan kuma ina daga cikin early ɗalibai na Future Wave Academy.
Masha Allah, you are welcome, sir.
Na yi mamaki da baka tuna ni ba, amma ina daga cikin first batch na ɗalibanka wanda suka koyi degen trading a wurinka da sauransu.
Ai, na ga hoton looks familiar, amma wallahi dai na kasa tuna, na zata normal conversation ne na cikin group kawai da ake.
So, Sannan kuma ina iya ƙoƙari na duk abin da nake yi, in dai za ka yi class, ina iya ƙoƙari na naga na yi attending.
Wallahi, I really really understand and thank you so much.
To ni dai nawa gaskiya ba tambaya ba ne, it's just an appreciation. Gaskiya na gotten interest a cryptocurrency earlier this year, amma wallahi wayanda na attempting neman ilimin a wurinsu da yawa, gaskiya ilimin da na samu a wurinka, ko kuma in ce a wannan academy, gaskiya ba zai faɗu ba. Suna da yawa, abubuwa da yawa. Sannan kuma do ni na biya kuɗin da har na koyi degen trading da sauransu, amma da yake yanayin aiki da sauransu, gaskiya ba na samu na yi DEX trading.
Amma dai when it comes to spot trading kan, I make a lot of profit, kuma I'm still making a lot of profit.
Masha Allah.
Sannan kuma na san duk wannan success din, it will not be all related with the fact that ina na joining wannan class din. Gaskiya I really appreciate.
Masha Allah. Masha Allah.
Problem ɗina kawai da ya sa wani lokacin bana magana a Telegram da sauransu. Yanzu Telegram ɗina ma, in dai na buɗe data na ga notification ya shigo daga Future Web 3, duk abin da nake yi, duk gaggawan da nake yi, ko me zan yi da data, ina dakatar da shi sai na ga meye ne kai posting a ciki.
Allah sarki.
Problem ɗina kawai da yasa bana reacting wa posts ɗinka a cikin shi Telegram channel ɗin kawai shine ban san me yasa ba. Tun wancan lokacin, ina ga tun farko na taɓa ma complaining cewa in zan yi comment ko kuma zan yi wani abu makamancin haka, sai su sami I am being restricted to comment.
Wallahi ba kai kaɗai ba, ni kaina yanzu haka Telegram ɗina haka yake. Ba na iya wa mutane DM, ba na iya commenting a kowanne group in dai ba admin ba ne.
Ai iya ƙoƙari na na shawo kan matsala, amma abun ya gagara. Amma duk abubuwan da ake yi ina bibiya kuma wallahi ina jin daɗi.
Su Telegram ɗin su suke restricting. So in that case, wani lokacin ko reacting na emoji kawai kana yi.
Ina yi.
Yawwa, to is better shi ma, at least it's good we will notice that.
Gaskiya I appreciate. Sannan kuma for your physical class, duk da abubuwan da na koya, na koyi abubuwa da yawa, na san abubuwa da yawa sanadin wannan channel ɗin. Amma insha Allahu ina sa ran October zan tafi service. In Allah ya yarda, zan nemi direct post a tura ni Kano. In kuma aka tura ni Kano, insha Allah zan biya kuɗin physical class.
In ma ba a tura ka Kano ba, sai ka nemi transfer, zai a dawo da kai Kano.
Bana Insha Allah zan iya ƙoƙari na hakan ya kasance.
To ba damuwa insha Allah.
Gaskiya I really appreciate. Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin. So I think time ɗinmu minti ɗaya rage, so I will pick only one person, Usman. So Usman, a gurguje ka yi tambayar ka. To ai kai ma na ga mic ɗinka ya ƙi buɗewa. Yawwa Usman, za ka iya tambayar ka. So a gurguje, minti ɗaya. Ok, Abubakar AB, minti ɗaya. Na ga kai ka kunna mic ɗinka.
Barka da an lafiya. Na gode.
Ba a jinka sosai.
Barka da dare, ya ayyuka?
Yawwa, yawwa, Barka dai, a gurguje.
Mun gode da ƙoƙari. Yawwa, tambaya ta da Allah shi ne, na ga a jerin coins ka jero kace ya kamata mutane mu siya. Ban ji ka saka irin ku ba haka ko dawo.
Ko ka ce ko me?
Eh, ko dawo ba.
Yana ciki, ba dai ka kula ba.
Ok, to na gode sosai.
Yana ciki, bari na duba ma number sa sai ka je ka gan shi.
Sannan sai irin
Ga ko nan shine na uku ma a jerin wanda na saka.
Sannan sai gaba To wallahi ban lura ba. Sai kuma maganar mining ɗin da ka turo MM ɗin nan ne, ba na mai da hankali da shi sosai sabida sauran minuka sun ɗauke mana hankali, amma yau da kai magana da Allah ko ɗan bidiyo babu ne yadda za mu gane yadda za a dinga yin abu tunda ka yarda da mining.
Wanne kenan?
MM menene something MM? Mai kwamfuta nan da mai kwamfuta nan ne da kai magana kan ana cikin kwamfuta.
Ban ji ba. To bari zan yi bidiyon zan yi bidiyon shi zuwa gobe.
Ka turo na Na gode.